Abubuwa guda biyar masu matuƙar muhimmanci idan har za ka kunna backup a wayarka ko kuma za ka yi backup a wayarka. Ya kamata a ce ka bi wa'innan abubuwan guda biyar, kuma sannan wannan abubuwan masu muhimmanci ne, ya kamata a ce ka kiyaye su, kuma ɗayan zai baka mamaki. Na biyar shine nan backup da kuma restore. A wannan bidiyon zan ɗan yi muku bayani, takaitaccen bayani akan ingancin su. Backup shine nan kamar ka dawo da bayanan da kana da bayanan ka adana su, suna ajiye akan drive ɗinka ko kuma akan iCloud ɗinka. To kai backup ɗin wannan bayanan su dawo kan wannan wayar da kake da ita sabuwa ko kuma kan wannan tsohuwar wayar taka, ka ɗauko wannan bayanan daga can wata wayar ka dawo da su kan wannan wayar. Sai kuma restore, akwai restore, akwai kuma restore factory, akwai restart. Restart shine nan kamar a ce ka ɗan yi restart ɗin wayar ka, kashe ta ta dawo. Restore kuma shine nan kamar a ce ka yi restore factory na wayar ka, ka yi restoring ɗin komai. To wannan abubuwan, akwai abubuwan da ya kamata a ce ka da kafin ka yi restore ɗin wayar ka factory, domin akwai abubuwa da dama da suke sakawa a restore ɗin waya factory, wato ka goge komai na kan wayar kenan. Amma dai komai da komai na kan wayar zai gogu, lambobin waya da history ne da dai sauransu duk za su gogu. Amma dai idan ka buɗe musu backup, to kai tsaye za ka samu damar dawo da dukkanin wasu bayanai, wanda kuma a cikin buɗe wayar kan za ka yi amfani da memory haka, ka saka SD card haka, ka saka dukkanin wasu abubuwa, bidiyoyi da hotuna da sauransu. Dukkan wani file za ka yi saka akan wani memory, ko da ake da kan wayar kai wayar restore factory, to wannan abubuwan ba za su taɓata ba, saboda suna kan memory, ba sa kan wayar. Dukkan wani abu da kan wayar shi nan zai bata, kuma sannan dukkan wani abu, lambobi da suke kan SIM ɗinka, su ma ba za su bata ba.